Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkan ku da kasancewa tare da mu a cikin shirin Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zo muku a gidan talabijin Zalla. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta kuma da ƙwararru a ɓangarori daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman al'amuran da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharaddin, wato tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai Muhammad Ai Usman, wanda tsohon wakili ne na kamfanin dillancin labarai na Alhada da ke Doha a ƙasar Qatar. A kusa da ni akwai Umar Yusuf Karaye, wanda tsohon ma'aikaci ne a gidan rediyon BBC da ke London. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a cikin shirin na Idon Mikiya kashi na biyu na wannan rana kuwa, za mu fara ne da duba dokan nan da gwamnatin jihar Nasarawa ta tana dab da kammala aiki a kanta wajen aiwatar da hukuncin kisa ga wanda aka samu da aikata laifin garkuwa da mutane da kuma aikata fyaɗe. Sannan ita kuwa gwamnatin tarayya ta ce ta kammala duk wasu shirye-shirye ne wajen aikewa da wata sabuwar doka zuwa majalisar ƙasa ta yadda za a inganta magungunan gargajiya a ƙasar nan. To Nasiru, na fara da kai batun abin da ya shafi doka da ta kanta gwamnatin jihar Nasarawa ta mata yunkura cewa duk wanda aka samu da laifin wato garkuwa da mutane ko kuma laifin fyaɗe, hukuncin da zai fuskanta shine hukuncin kisa. Bisa naka tunanin, kana ganin wanne irin tasiri kake ganin cewa wannan doka za ta yi domin shawo kan irin wannan matsaloli da ba ƙasa?
To sai an fara aiwatar da shi tukunna, watakila an tauna tsakuwa aya ta ji tsoro. Kuma akwai ƙasashe na duniya da suke da ire-iren waɗannan dokokin. Kaga a Ingila in mutum ya faɗe ɗaurin rai da rai ne, a Amurka ɗaurin rai da rai ne ko kuma a cika tara. A ƙasar Saudi Arabia kisa ne, sare kan mutum za in yi fyaɗe. Sannan a China su ma kisa ne ko kuma dandatsa. Akan yi wannan a waɗannan ƙasashe. To kaga in ka duba za ka ga cewa in muka dubi kuma ƙasashen yaya yawan aikata wannan laifin yake, duk inda yake ana irin wannan dokar mai matsi, za ka ga abin yana raguwa fiye da inda ba a matsawa a kan dokar. To mu ma a nan watakila abin da ya jawo ake wannan saboda babu sahihiyar doka ta ƙasa gaba ɗaya. Kowace jiha nata take yi, kamar jihar Kaduna kwanan baya ta yi doka na dandaka ɗin nan. To dandakan nan ita ce su suka yi a Kaduna. Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta duba yadda za a yi abin nan ya zama na bai ɗaya, ya zama dukkan jihohin ƙasar nan sun ɗauki abu ɗaya, kuma a sami wato hukunci mai tsanani, kuma kada a riƙa ɓata lokaci yadda 'yan sanda da kuma kotuna-kotuna suke yi na yanke hukuncin mutanen da aka kama da irin wannan kuntuka ta annati, domin abu ne da yake ɗaukewa yara maza da mata 'yancinsu da sauransu. To ya kamata gwamnati ta tashi haikan wajen tabbatar da cewa an tsaya an yi doka bai ɗaya ta ƙasar gaba ɗaya.
Muhammad, idan zo gare ka batun abin da ya shafi wato fyaɗe, idan muka ɗauke shi kusan abu ne wanda ke kwanakin baya gwamnati ta miƙe tsaye sakamakon ganin yadda abin ya zama ruwan dare. Wanda ke kuma ko a kwanan nan akwai ta ƙididdiga ta fito wanda wato darakta ta hukumar nan da ke kula da wato ya fatocin ɗan adam zuwa ƙasashen waje da take yaƙi da wannan al'amari ta ce a cikin ɗan tsakanin nan kawai sakamakon wannan zama da aka yi a gida an samu wato ƙorafe-ƙorafe na wannan laifuffukan da aka aikata kusan ya kai 173, wanda ke kuma duk laifuffuka ne da ya shafi cin zarafin yara ƙanana mata. Da bisa naka tunanin, kana ganin idan an ce wannan doka za a aiwatar da ita wata jiha ɗaya ko biyu, lokaci bai ba da ya kamata a ce kamar da Nasiru ya faɗa dukkanin kusan jihohin Najeriya su ɗauka, ita kanta gwamnati da making ɗin zama doka, shine abin zai fi tasiri?
To Aminu, idan za mu iya yin waiwaye a dan tafiya a zauren nan ba da daɗewa ba, 'yan kwanakin bayan nan kaɗan mun tattaɓo wato al'amura da suka shafi shi wannan batu na fyaɗe, inda kusan dukkanin malamai suka fito suka yi bayanai wanda kowa ya faɗi mahangarsa, kamar yadda shi ma Nasiru yanzu yake magana kan cewa a samu wato shiri na bai ɗaya a fuskar doka inda za a yi ma tufka hanci.
A wancan lokaci na kawo nukuɗar cewa ai akwai yawancin wato jihohi na arewacin Najeriya da suka ayyana shari'ar musulunci, kuma suka fito suka gaya duniya cewa su tsari na shari'ar addinin musulunci suke bi. Sannan kuma kai ka san matsayin hukunci na shari'ar addinin musulunci a game da fyaɗe. Idan har za a ɗauko shi a ɗabbaƙa shi, ina tabbatar maka wannan annoba ta fyaɗe za ta yi ƙasa nesa ba kusa ba. Domin me? Domin shi ne hukunci na zahiri, tartibin hukuncin da ya dace da wannan al'amari na zaɓe na fyaɗe. Sannan kuma idan ka duba, ai yawancin wayannan jihohi da suke ɗabbaka shari'ar addinin musulunci a arewacin Najeriya kusan su ne suka fi yawa. Akwai jihohin da har gobe ba su fito sun ayyana shari'a ba, duk da cewa a tsarin shari'ar su akwai tsarin na addinin musulunci. To amma idan aka ɗauke shi a dai jihohin da suka yi shelar kafa shari'ar addinin musulunci aka ɗabbaka shi, ina tabbatar maka Aminu, za a samu sa'ida a cikin wannan annoba ta bala'in fyaɗe, wanda har ta kai yanzu iyaye ne na zahiri suke ma 'ya'yansu na cikinsu fyaɗe, ba wai agola ba.
Umar, na zo gare ka batun fyaɗe, kusan babbar matsalar mu a yanzu, kamar inda Muhammad ya faɗa cewa abin ya kai ma ga za ga wasu ɗan uwansu ne ma suke aikata musu wannan laifi, wato na cikin gida da na gari, ɗan gida ake cin gari, misali inda kamar inda Hausa sukan ce wai da ɗan gari akan ci gari. To idan gwamnati ta ce za ta yi doka, kana ganin doka kaɗai za ta iya kawo wato ƙarshen wannan abu, ko dai akwai buƙatar kowa da kowa ya shigo domin a ga cewa an yaƙi wannan abu?
Eh, akwai doka ɗin za ta yi aiki dama, amma ita ce ya kamata ya zama abu na ƙarshe. Akwai buƙatar wayar da kan jama'a a game da illar fyaɗe ɗin da matsayin shi a duka addinan nan biyu, manyan addinai, Musulunci da Kirista. Akwai buƙatar faɗakar da kan wayar da kan jama'a a game da illolin fyaɗe ɗin nan da matsayin da za ka sa wannan da ka yi fyaɗe ɗin nan a cikin yadda kimar wanda aka yi wa fyaɗen nan, kimanta idon jama'a. Waɗansu suna yi ne ma abin takaici, yara yara wanda ko jikokinsu ne ma ko ba su ma isa, wasu ma ta taɓa kunne. To irin wannan wasu sai an samu wani kamar shin banda faɗakarwar nan akwai harkar rashin lafiya ne ko koya. To kaga akwai buƙatar a fuskanci abin ta fuskar ilimi, ilmantarwa, da kuma ba sa irin ilimin psychology nan da ake cewa su san su fito su rinka an kama wani mutum misali ɗan shekara 60 da yan kai ya yi wa 'yan shekara 3 fyaɗe, kafin a kai ga hukuncin kisan na dan samu lokaci don a samu record da ake cewa shin dan duba hankali, yawwa, a duba gani a aji. To daga wannan aka sai kuma shi wannan hukunci na kisa shi ne fi dacewa a aiwatarwa wanda ya nuna rashin imanin da zai irin aikata irin wannan laifi, don ba shi da sauran wani amfani da ya kamata a al'ummar shi, a ƴan uwan shi, a dangin shi, don ko ya abun kunya ne ya janyo wa al'umma da ƴan uwan shi, dangi da sauransu, ya janyo masa abun kunya. Saboda haka abu biyu ne kenan, kamar yadda na ce, akwai buƙatar tashi tsaye wajen ilmantarwa malamanmu na addini, shugabannin addini da hukumomin wayar da kai na jama'a su mai da hankali akan fito da illar abubuwan nan da suke faruwa a society, harkar fyaɗe ɗin, harkar su shan miyagun ƙwayoyi da sauransu. Ilmantarwa dole sai an tashi tsaye a ilmantar da shin me yake janyo wannan ma lokaci. Kaga wasu lokaci za ka ga yaran nan talla suke tafiya, ka gane, an ɗora yarinya shekara 5, shekara 6, an ɗora mata talla, kuma a zare mata ido cewar kar ta dawo sai ta sayar da kayan nan. In ta dawo bata yi ciniki sosai ba, ai mata wasu mahoran su za su yi. To idan akwai ɓata gari akan wannan, ba shine sai a yi juye da ake cewa ba. Yarinya yau ta koma, dan lokaci kaɗan ta koma da tire ba komai, ta yi juye, gobe ta yi juye, sai ka ga iyaye ba la'akari da cewa me yake faruwa ake take samun kasuwa haka za a yi ba, sai ka ga su ai gaba ta kansu Ba tare da bincike ba, sai ka ga yarinyar nan ta faɗa cikin wani mawuyacin hali. Saboda haka in daddawa da ake cewa ne da wari, iyayen yara su ma suna da laifi. A daina tura ƙananan yara maimakon su tafi makaranta, a daina tura su. Kamata ya a samu hanyoyin da za a faɗakar da jama'a cewa tura yarinya a shekara 5, shekara 6 tallace-tallace ba shi da alfanu.
Nasiru, batun abin da ya shafi tallace-tallace da kuma barace-barace wata matsala ce take tafi ƙarfi a arewacin Najeriya, wanda ke kuma ko da ita kanta ƙididdiga ne yawan fyaɗe da ake samu, za a kusan kashi 80 ko fiye da hakan ma za ga a yankin ne abin ya fi yawa. Saboda haka kana ganin kamin ita kan ta wannan doka, anya babu wani buƙatar ita kanta gwamnati wani tsari ta da za a samar da wata doka ta musamman za ta dinga hukunta dukkanin iyaye da suke bari 'ya'yan suna tafiya irin talla da kuma barin su suna gararan ba a titi?
To da farko dai kaga in ka dubi yawan yaran da suke ba sa makaranta a arewacin Najeriya, kusan ya fi na kowace ƙasa a duniya yawa. To wannan shine guri na farko. Ko me yake jawo wannan? Za ka ga mutane da yawa, ko da yake nan ba ma ƙayyade iyali, amma lokaci ya yi da ya kamata mutane su duba wannan maganar ƙayyade iyali. Kowa ya ɗau daidai abin da zai iya yi, domin ya kamata ka sami 'ya'yan da in ka haife su za ka iya saka su a makaranta har su kai su fita ba tare da an samu matsala ba. Amma mutane da yawa kawai shikenan sai su ta aure-aure, kuma su aura su saki da sauransu, kuma yaran ba ma iya tafiyar da su yadda ya kamata za su yi ba. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo wannan. Na san a jihar Kano, tsohon sarki Sanusi ya fito da wani abu irin wannan da aka yi ƙoƙarin duba yanda zamantakewa yake na mutane, wanda ya kamata a ce a duba wannan abubuwa a ga yanda za a yi ta hanyar wayar da kan mutane na nuna musu cewa akwai alhaki da ya rataya a wuyansu na ɗaukar nauyin duk abin da suka kawo duniya. To idan aka yi wannan, gwamnati in ta yi wannan, to zai taimaka gaya wajen rage waɗannan abubuwan. To amma yanzu abubuwa sun riga sun ƙazanta, saboda haka tilas sai an samo wata hanya ta gaggawa da za a rage yawan waɗannan yara a kan titi, a samo ko da ƙirƙiro makarantu ne za a yi na koya musu wasu sana'o'i na hannu, to zai yi kyau ƙwarai da gaske.
Muhammad, ana ganin cewa musamman talauci da kuma rashin ayyukan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa sau tari za ga iyaye sukan haifi iyaye kuma su kasa ba su ilimin da ya kamata. Kana ganin anan akwai buƙatar gwamnati ta bullo da wani tsari ne ta yadda za a sauƙaƙa tsarin samar da ilimi da kuma za a yaƙi talauci shine kusan mafita, ko kana ganin akwai wani tsari da ya kamata a mai da hankali?
To ai Aminu, shi talaucin da kake magana a kansa wanda ya zama na tushe wajen yamutsewa al'amura, wato kusan abu biyu ne suka taru ai su ma suka yi aure suka haife shi. Wato shi ne wato lalacin ƙwaƙwalwa, wato rashin ilimi, da kuma mutuwar zuciya, wato shine mutuwar jiki, mutum ya tashi ba zai nemi na kansa ba. Abin shekara 40 baya arewacin Najeriya ɗin nan, duk gidan da kaje ka ga dai matan arewa a wannan lokaci kulle ake yi. To amma duk gidan da kaje da an ce gidan baba mai dan wake ka sani, baba mai kosai ka sani, baba mai dambu ka sani, ba macen da take zaune zama turus. Wai kar ka ga yanzu a zahiri, yanzu a karni na 21 ka je kudu ka ga wannan tana sai da gasasshiyar agada, wannan tana sai da doya gasasshiya, wai a ɗauka wai abun nan. Arewa bata taɓa zaman banza ba a ƙa'ida. Wato taɓarɓarewar shugabanci ne aka samu daga kusan farkon shekarun 1980 zuwa yanzu aka gangaro, kuma juyin mulkin soja da rashin ɗorewar dimokuraɗiyyar nan yana daga cikin abin da ya sukurkuta al'umma a arewacin Najeriya. Domin me? Domin tsarin da aka taho ruɗewar siyasa ta sa duk wani mai mutunci, duk wani mai martaba, duk wani wanda zai fito ya faɗa a ji, an taɓa shi, an rusa shi, an mai da shi ba kowa ba. Saboda haka sai aka waye gari al'umma ta zama kara zube. Yanzu hanya guda ɗaya tilo ce Aminu za a ɗauka, a ɗauke ta guda ɗaya, ita ce a farfaɗo da tunanin mutane, a ba su rubutu da karatun nan, kamar yadda 'yan NEPU suka yi, kamar yadda hukumomi lokacin Sardauna suka yi, kamar yadda gwamnatin Alhaji Shehu Shagari ta yi, kamar yadda gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta zo ta yi 6334 system wajen inganta ilimi. To yanzu dole sai an farfaɗo da tsarin ilimi.
An kuma samu kishi da aniya ta siyasa daga waɗannan 'yan siyasar da ake zaɓen su kafin a samu a fita daga cikin wannan ƙangin. Amma iyaye zalla ko kuma mai masu unguwanni zalla ko sarakunan gargajiyan da abin da ake ba su wata bai isan su su yi cefanen gidajensu, ba za su iya gaya wa mutane a yanzu su yarda ba. Don haka dole ne sai an samu aniya ta siyasa, sai an haɗu ƙwai da ƙwarƙwata, an yi kiranye, an wayar da mutane kai kafin a samu nasarar irin wannan al'amura.
To idan ana son a ɗauki matakai, Umar, domin a ga cewa al'umma sun fahimci illolin da ke tattare da rashin baiwa 'ya'yansu ilimi da kuma barin suna tafiya barace-barace. Ta wannan fuskan kana ganin wani tsari ne kamata a mai da hankali domin a fahimtar da su kansu iyaye?
A to tsari zai wuce ai kowa san dai rediyo a arewa abu ne da ake saurare. Saboda haka idan wayar da kan jama'a ɗin nan da ba majigi ake yi da sauransu ba, ƙauye ƙauye a taru a wayar da kan jama'a a kan manufar gwamnati. To wannan ma za a iya dawo da harkar majigi na bare kuma yanzu da abu ma aka ci gaba. Talabijin, ƙauyuka da yawa akwai talabijin. Saboda haka bare uwa uba rediyo. Saboda haka kafofin watsa labaran nan suna nan sai ma ƙaruwa suke. To dole a tashi a wayar da kan jama'a a game da illolin barin yaran nan su tafi suna gararan ba a titi. Wannan kuma dole sai an sami malamanmu na addini, su ne za a zo a sa su su faɗa gaya mutum jama'a shin ya menene tanadin addini a game da 'ya'yanka, haƙƙin da ya rataya a kanka, ba wai ka haife su kawai ba, ba ga haihuwar nan waɗanne irin nauyi a addinance aka ɗora ma wajen ciyar da su, tufatar da su, tarbiyyantar da su. Su kaga dole a fito fili fili a gaya ma jama'a cewar ga wannan fa, a manta da cewar bakin da Allah ya tsaga abin nan ba zai hana shi abinci ba. Eh an ji, amma ba lallai ne ya bashi mai daɗi ba kuma ko ka gane ko abin da ya sauka shi za a ci in ma an samu ɗin to To ka gane, ka ga malam kenan.
Ko ba hadisi ba kuma hadisi ba.
To sannan ita gwamnati tsarin da ya kamata shine a tilasta sai an yi karatun nan.
Wato ya zama doka.
Ya zama doka sai an yi karatu. Ya zama doka cewa duk ƙauye, ai in gaskiya za a bi ba za a ce wai mun yi yawa ba. Duk yawan China harkar ilimin su ta taɓarɓare, duk yawan India harkar ilimin su ta taɓarɓare. Ai kaga ba haka ba za ka ce wai in dambu yayi yawa baya jin mai ɗin nan ba. Dole gwamnati ta duba yanzu kamar a budget ɗin nan ina jin kace kamar dala biliyan ko 46,000 ne aka ware kamar ma'aikatan ilimi misali. To ma'aikatan ilimin nan an ware shi ne don al'ummar Najeriya da suke gaba ɗaya 'ya'yansu da za a ilmantar, aka ware waɗannan. To in ka je aka ce kuma kamar 'yan majalisar da suke 400 da wani abu an ware musu dala biliyan wajen ɗari
Naira.
Naira miliyan biliyan 120,000 da yan kai. To yanzu kaga ina gaskiya a wannan wuri? Yana dukkan je kaga an ci gaba da ilimi, abin nan society ɗin an ci gaba.
Wato dole sai an ware wa ilimi kaso mai tsoka kenan.
To ai shine jigon ci gaba. Ai shi ne yaro ba shi ka sai ka ilmantar da shi ka tarbiyyantar da shi ba zai zama mutum na gari. Ka gane in ba ilimi ya ba komai.
Nasiru, bari mu je ga ita wannan doka da gwamnatin tarayya take yunkurin aiki da ta majalisa, wanda yake shi ministan lafiya wato Osagie ya gaya wa manema labarai bayan da aka gama taron majalisar zartarwa ta ƙasa cewa ai duk wani shirye-shirye a riga an kammala wajen aikewa da sabuwar doka domin ta samu amincewar majalisa ta yadda za a daɗa inganta wato a san da maganin gargajiya shi ma ya zama yana ɗaya cikin magunguna da gwamnati za ta amince da shi kuma za a dinga amfani da shi. Idan wannan tsari ya zama doka, wani irin tasiri kake ganin zai yi wajen samar da magunguna a ƙasa?
To, shi irin wannan tsarin magani shi ne dama tsohuwar hanya da mutane suka sani na magani kafin isowar nasara nan wajen. Shi mutanenmu suke yi su ta zargada ɗin nan su darbejiya, babu abin da ba sa haɗawa. Mutanenmu sun yi haɗe-haɗen kowane magani, kowace cuta akwai maganinta. To wannan abu da gwamnatin tarayya za ta yi, idan an yi shi sosai kuma an tashi haikan Ba a saka son zuciya a ciki ba, zai ciyar da ƙasar nan gaba. Na farko dai akwai irin waɗannan masu maganin gargajiya da yawa suna yawo, waɗanda suna banka mutane sassaƙe iri-iri da ganyaye, wasu ba su ma san kansu ba. To idan aka yi wannan, za a tattara su kenan. Kaga na ɗaya dai za a tace maganin nasu, kuma zai samu tsafta, kuma za a san cewa yaya za a sha shi, domin wasu daga cikin magungunan da suke gabza mutane yana wuce kimar da ya kamata jinin mutum ya ɗauka. To idan aka ƙirƙiro aka shiga da wannan doka, za ta ba da wannan, za a samo wa mutane da yawa aiki. Kuma kaga na biyu, za a rage kuɗaɗen da ake kashewa a tafi ƙasashen waje nemo magunguna. Wannan zai taimaka, za a iya zira kuɗaɗen a yi wasu ayyuka da su a maimakon siyan wannan maganin. To waɗannan su ne wasu daga cikin fa'idojin da za a samu idan aka yi wannan. Kuma kaga lokacin da aka yi cutar COVID ɗin nan, ai ƙasashe da yawa sun yi ta ƙoƙarin su ƙirƙiro nasu, har a Najeriya ma. Akwai wani tsohon shugaban INEC, Iwu, Professor Iwu, shi ma ya ƙirƙiro nasa, amma har yau ba mu san me ya faru da shi ba. To kaga da wannan doka ta shiga, an samu wata hukuma irin wannan, su za su riƙa rerewa su tace su san me ya kamata a ba al'umma su sha.
Muhammad, mun san cewa kusan Najeriya ta shiga wani yanayi a lokacin da wannan annoba ta COVID-19 ta shigo, wanda yake cuta ce ta zo su kansu Turawa ba su gano maganinta ba. Kuma wasu ƙasashe sun ta ƙoƙarin yin an gwada magunguna na gargajiya, wanda yake ƙasar Madagascar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ta dinga gwada wannan tazargade, wanda yake duk da cewa Najeriya tana kyamar maganin gargajiya, amma sai ta amince cewa a kawo wannan tazargaden domin a zo a gwada. Bayan kuma da aka kawo wannan tazargaden ne aka ba wasu masu maganin gargajiya na ƙasa da su masu je a fara gwada nasu ko za a dace. To kana ganin za mu iya cewa idan gwamnati ta bullo da wannan tsarin zai taimaka wurin daɗa inganta sha'anin wannan tsari kenan, kuma har a rinka samun magungunan da ita kanta gwamnati za ta amince da rinka fita da ƙasar waje koko?
To ai Aminu, idan ka duba tarihin kiwon lafiya a Najeriya tun daga lokacin Bature da tafiyarsa, za ka ga yadda wannan ɓangaren da aka yi shi haddasa mana duk cututtukan yanzu da yau suke kashe 'yan Najeriya muke fama da su. Duk wasu cututtuka da ka sani, yadda wannan abin da zai nuna maka an kana so ka ɗauki ma'auni a cikin wannan shine ka ɗauki ƙasar China. Ƙasar China tun da take bata taɓa wasa da abu uku ba, bata taɓa wasa da tsarin mulkinta ba, bata taɓa wasa da al'adunta ba, bata taɓa ma wasa da magani ba, musamman maganin gargajiya. Saboda haka shi yasa kaga hatta ita kanta cutar coronavirus ɗin da ta faro daga China, irin yadda aka yaƙe ta a China bai yi kama da kowace irin ƙasa ba a duniya. Sannan makwabciyarta Taiwan, har yanzu magana da nake maka ba mutum 1000 da suka kamu da cutar coronavirus a Taiwan. Sannan Taiwan ɗin nan kana magana wajen mutum miliyan kusan 25 ne ko da yan kai. To saboda haka maganin gargajiya da kake gani, wato ba ƙaramin ba ma wani abu da Allah ya ba Afirka da za ta yi alfahari da shi a ƙasashen da idon duniya irin maganin gargajiya. Yanzu Aminu, ka duba surar jikinka, na san yanzu a shekaru ka kai kusan shekara 40 da yan kai, amma idan ka ɗauko ɗan shekara 18 a Ingila ko a Spain ko America, baƙar fata na America, idan ka kalle sai a ce ya girme ka. Saboda me? Sai ka duba ka ga ai dama magani menene shi kansa abinci, ai shine maganin farko. Maganin da za a ce ma sai mutum ya faɗi gadon jinya tukuna a ɗauko a bashi, ai wannan ba magani ba ne tukuna. Saboda me? Saboda albarkacin ƙasa da Allah ya mana. Ka duba abinci kan duk mutumin da yake cin abinci irin na Afirka har yanzu za ga akwai wasu cututtuka da ba su cika masa kamari ba. Cuta ta farko da ta fi ƙaddaba ƙasashen duniya ita ce cutar kansa, har yanzu ba mu da ita. Ba kuma wani abu ba ne yasa ba mu da ita, ɗabi'ar abincinmu da muke noma na gida muke ci. To saboda haka da tuntuni mun rungumi wannan, da gangan Bature ya kawo mana nasa, ai ya san mu muke da na gaskiyar. To amma kuma saboda an riga an fi ƙarfinka, ba yadda za ka yi, dokin mai baki ya fi gudu. Saboda haka idan har za a tattali wannan dama da ta zo a mai da wannan ƙudurin doka ya zama doka, sannan kuma a ba wai ba ilimi ba illa aiki da shi, ɗauki abin da ita alfalin wannan doka take ciki, wato gwamnati ta ba da ƙarfin gwiwa a kai a matakai daban-daban na gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi. Ina tabbatar maka ba za a samu wato shekara 10 ko 15 ka dinga jin irin cututtuka suna mutane ɗauki ɗaya da irin yadda suke fama da su, musamman irin cututtukan nan su malaria da typhoid da sauransu.
Umar, idan na zo gare ka, batun ita kanta wannan doka, duk da cewa an san ana kan ƙoƙari domin a ga cewa ta zama dokar ta yadda za a inganta wannan tsari. Idan aka sa a wannan doka ta riga ta inganta, wani irin tsari ya kamata a ce a bi ta yadda za a dinga tantance duk wasu masu maganin gargajiya, kuma ta yadda abin zai amfani ƙasa da kuma al'umma ciki?
Eh to, dama dai kasa akwai wannan hukuma ta NAFDAC, kuma ko yanzu ma akwai irin waɗansu magungunan gargajiyan da aka fara, za ka ga sun ɗauki da lamba kuma da tambarin NAFDAC ɗin. Saboda haka abu ya zo da sauƙi kenan, sai a tattaro wanda duk ya ce yana da maganin, sai a mai rijista. Kuma ka san akwai hukumar masu maganin gargajiya ta ƙasa. Saboda haka kana da abin nan Traditional Medicine Council, in kana da abin nan ɗinka sai ka je ka yi rijista, sai ka kawo abin da kake da shi, NAFDAC ɗin ta tantance sahihancin shi da rashin sahihancin shi. Na biyu kuma shine sai a zo a yi wayar da kan jama'a akan cewar wannan magani maimakon ku rinƙa saye a kasuwa wajen masu sa loudspeaker nan kaza kaza kaza, yanzu an yi shi a hukumance, an tsaftace shi, an gwada ma ko zai dace da kai ko ba zai dace da kai ba. Dan akwai wasu magunguna za a ce ko kana da hauhawar jini kar ka sha. To kaga masu sayarwa a bakin kasuwa kaga ba za su gaya ma haka ba. To tasirin da zai kenan da a samu a tsaftace din, a mayar da shi mai inganci, sannan a wayar da kan jama'a a game da amfanin shi, tare da fatan cewar su kamfanonin yin magani na Turawa na ƙasashen waje ba za su kawo katsalanda a san yadda za a yi a tare su, don ba yanda za a yi su so magungunan nan. Su sun gwammace tun farko ai namu ne suka zo suka ɗauka suka kai can suka dawo mana da shi a sarrafe, kamar yadda suke da dukka al'amuran mu daga gyaɗa, auduga, wane ne, sai sun ɗauke shi sun je can sai a gyaro shi a dawo ma da shi. To wannan harkar magani ma ita ma haka take, kafin zuwan su ai muna da shi. So yanzu da sai a koma a inganta shi, a sahihantar da shi, a faɗakar da kan jama'a cewa kakka ga wannan na ƙasar wajen yafi, don galibin magunguna ai jabu ne ma wanda ake zuwa mutane su je ko China ko India a yi musu a gurɓata shi. Ka gane? Saboda ba hukumar Najeriya ce take controlling abun ba, kai za ka je ne da kuɗin ka kamfanin maganin nan ka ce gashi gashi. Amma idan ka bi ta tsarin hukumar masu maganin gargajiya wadda gwamnati ta amince da ita, ka kai wannan ga hukumar kuma kula da magunguna ta NAFDAC ɗin nan ta tantance shi, to kaga shi kan shi rabu jabun magungunan nan zai ragu, sannan kuɗin da ake kashewa ɗin wajen su magungunan daga waje zai matuƙar raguwa, ta yadda za a samu kuɗin da za a tura wajen bincike, ƙarin bincike kan sahihancin waɗannan magungunan na gargajiya.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya kashi na biyu na wannan rana. Da haka a madadin Nasiru Zaharaddin da kuma Muhammad Ai Usman, a kusa ne sai Umar Yusuf Karaye ne, Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa sai a kasance tare da mu a wato shiri na gaba. Sai kuma a wata ranar za a ƙara ganin mu da wani sabon shirin, wato gobe idan Allah ya kai mu, wani sabon shirin na Idon Mikiya a cikin shirin na Karin Kumallo. Da haka nake cewa barka da safiya.
To madalla masu kallon mu, duka-duka abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin shirin Karin Kumallo na wannan safiya. A madadin waɗanda kuka gani a cikin shirin da baƙonmu na wannan safiya da ma 'yan uwa abokan aiki wanda suka taimaka wajen ganin cewa shirin na Karin Kumallo na wannan safiya ya kawo gare ku. Sai inda na gabatar da shirin, Abubakar Adam Funtuwa, ne ke cewa mu ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Farin Wata Shakallo da suke zuwa muku a wannan tasha. Mu huta lafiya.